DHL dandalin Hausa labarai, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Ba makonmu sai da zakara shine takenmu. Ku saurara DHL, danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa kamar haka a saurara. Jama'a, salamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, dandalin Hausa labarai, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Taken mu ba makon mu sai da zakara. Masu sauraro, kamar yadda kuke ganin wannan thumbnail namu, za ku yi ban mamaki, yau labarin ya jefa mu kamfanin Kannywood, wato masana'antar sarrafa fina-finan Hausa. To kasan wannan masana'anta ta daɗe ana samun katobara da ko kuma ƙananan rikici tsakanin jarumai na nan Kannywood. To wannan hoto da kake gani dai, akwai jarumi Gazali Miko, akwai Aisha Musa a tsakiya, daga gefe kuma sai wannan mawaƙi da ake kira Breaker. To Rukayya Musa akwai wasu 'yan maganganu da ta yi, ko kuma in ce wasu 'yan furci da ta yi kwanakin baya dangane da abubuwan da ya sosa wa jama'a baya. To abubuwan da ya sosa wa mutane kai, abin ya ba wa mutane mamaki yadda abubuwa suke faruwa haka. To ta zo ta yi wani bayani ne akan soyayyarta. Ta ce akwai wani jarumi a masana'antar Kannywood wanda dalilin shi ta shiga Kannywood, kuma dalilinsa ne ya samu dalilinta ne ya samu ɗaukaka, wanda daga nan da ya samu ɗaukaka shi kenan an ci moriyar ganga za a yada koranta. Wato ta ji iya sanya ta a gefe, ya mai da ita ba kowa ba, ba a matsayin wadda take so ba. To Rukayya dai ta zo tana tofa albarkacin bakinta. To mai sauraro, domin samun ci gaban wannan labari, kar ka manta kana samun daddaɗan labaru daga DHL Hausa News TV, tasha mai albarka, dandalin Hausa labarai mai kawo muku sahihan labarai. In za ka iya tuna taken mu, ba makon mu sai da zakara. Kamar yadda labari ya ci gaba, yadda cece kuce da yadda DHL Hausa News TV muka yi bincike domin samo sahihin labarai, mutane dai suna ta zargin wannan jarumi da wannan Rukayya Musa ta faɗa, ko kuma in ce ta furta, amma bata faɗi sunansa ba. Mutane dai suna ɗauka tsakanin Gazali Miko da shi Hamisu Breaker. Abin da ya sa mutane suke faɗa tsakanin Breaker da shi Gazali Miko, Gazali Miko an san mutum ne wadda suke da alaƙa da Rukayya Musa, wadda yawanci waƙoƙi ma wadda aka san su, wadda suka ba da muhimman rawa a da shi da ita da shi Gazali Miko yawanci suke yin waƙoƙinsu. To kaga akwai wasu ɗan shakuwa da aka sani tsakaninsu, shi sa mutane suke zargi ko da Gazali Miko ne. A wani fannin kuma, mai sauraro, ana tsammanin cewa Hamisu Breaker ne, amma a binciken DHL about 75%, wato 75 a kaso 100 na binciken da muka yi, mun gano cewa fa gaskiya probably zai iya zama Hamisu Breaker wannan yarinya da shi take miƙa saƙo. To mai sauraro, kamar yadda bincike nuna mana a taƙaice, mu DHL dandalin Hausa labarai, tasha mai kawo muku sahihiyar labarai, yadda abubuwanmu suka nuna, alƙalama suka nuna cewa shi Hamisu Breaker wannan saƙo shi take miƙawa wannan saƙo gaba ki. To mai sauraro, muna so ka bayyana mana ra'ayinka dangane da wannan kataɓus da take faruwa a kamfanin Kannywood. To mai sauraro, domin samun cikakkun rahotanni ko in ce labaruka, ya kamata ka biya mu a wannan channel namu mai albarka, wato DHL Hausa News TV, dandalin Hausa labarai, tasha mai kawo muku sahihin labarai. Danna mana subscribe, danna mana alamar ƙararrawa kamar haka.